Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan rana mai albarka ta ranar Juma'a, wanda ta yi daidai da 20 ga watan Shawwal, shekara ta 1441 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Jun shekara ta 2020 miladiyya. Sannan kuma ina muku barka da kasancewa a cikin wannan shiri namu mai suna Kunne Ya Girmi Kaka kashi na biyu. Shiri ne wanda muke ɗauko muku wasu daga cikin karin maganar Hausa waɗanda suka kasance suna da wani labari a kewaye da su, ko kuma suna da asalin labarin da aka fara faɗarsu. Kamar dai a shirinmu na Kunne Ya Girmi Kaka kashi na ɗaya, mun kawo muku labarin ƙunar baƙin wake da kuma dalilin da ya sa aka fara faɗan wannan kalma ta ƙunar baƙin wake. Da haka wannan shirin namu ma muna nan ɗauke da wata sabuwar karin magana da kuma dalilin labarin da ya sa ake faɗa. Sannan kuma da inda ya dace a dinga faɗan wannan karin magana. Kada dai na ja ku da nisa, domin kuwa na san da yawa daga cikinku wasu ba su taɓa jin maganar ba, wasu kuma ba baƙuwa ba ce a gare su, suna ji ana faɗa, amma kuma ba su san ma'anarta ba, haka zalika ba su san saboda me ake faɗanta ba dai sun ji ana faɗa. To insha Allahu dai yau zan fasa muku wannan magana ku ji ma'anarta. Kamar yadda kuka sani, wannan shirin dama mun fara shi ne domin mu ƙara ilmantuwa da juna. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake ƙara yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. To uwa, kada na ja ku da nisa, wannan maganar dai ba wata magana ba ce, ita ce za ku ji ana mutum ya yi jifan gafiyar ɓaidu. Na san ba baƙuwa ba ce wannan kalma za ku ji ana faɗa. To ita dai wannan magana ta jifan gafiyar ɓaidu, a asali dai ɓaidu mutum ne shi. Kuma kamar yadda kuka sani, na san kusan kowa ya san mece ce gafiya. Zai yi wuya dai a ce mutum bai san mece ce gafiya ba, ko kuma dai a Hausance ne bai san yadda zai faɗa mata ba. To amma duk wanda ya kasance bai fuskanta ba, zai iya yin magana domin mu fuskantar da shi ko mu nuna mai a zahirance mece ce gafiya. Abin dai da muke so a ɗauka shi ne mene ne ma'anar wannan magana. Yawanci ita wannan magana ana amfani da ita ne musamman idan mutum ya tafka wauta ko kuma ya je shirme a abu ya kasance ya yi asara, ko a ce ya yi biyu babu uku ba ko ɗaya, to wannan sai ka ji ana ai wane ya yi jifan gafiyar ɓaidu. To yau dai yanzu yanzun nan ba tare da ɓata lokaci ba zan ba ku asalin tarihin jifan gafiyar ɓaidu. Ga waɗanda suke ta aiko mana saƙon bangajiya tare da ni da abokin aikina wato Maiga Effects.
Suna ta cewa sun ji shiru shirin da muke yi mu shaƙata ba su ga kashi na biyu ba. To shi dai wannan shiri na mu shaƙata insha Allah zai dinga zuwan muku ne kowace Talata. Wato a sati zai dinga zuwan muku ne sau ɗaya. Da fatan za ku tare mu ranar Talata domin jin yadda za ta kaya a cikin shirinmu na mu shaƙata domin jin daɗaɗɗen labaran da za mu kawo muku. Muna godiya sosai da sosai da kasancewa da kuke da mu. Kada dai ku sha'afa, kuna tare da channel ɗin Duniyar Hausa Novels. Ga waɗanda ba su danna mana subscribe ba, sai su gaggawa danna mana. Waɗanda suka kasance kuma ba baƙi ba ne a cikin wannan channel tamu, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana sharhi akan kowane shiri da muka saka, ma'ana dai comment. Mun gode. Ma'anar jifan gafiyar Baidu. Baidu dai ya kasance wani bawan Allah ne da yake zaune a wani ƙauye a zamanin da can baya kenan, zamanin iyaye da kakanni. To shi dai Baidu ya kasance ba shi da sana'a, domin duk sana'o'in nan da ake na al'adu da ake da su na Hausa, irin su jima, saƙa, noma, kiwo da dai sauransu, kun sani ba sai na tsaya lissafo muku su ba. Baidu dai ya kasance mai zaman kashe wando. Ko da yaushe Baidu ba shi da aiki illa ya shiga daji idan yana jin yunwa ya ɗan kamo gafiya haka, bushiya. A duk sanda ya sa'a ne ya kafa tarko zai kama zomo domin ya zo gida ya samu na kaiwa bakin salati. To ana haka dai wata rana da daɗi wata rana ba daɗi, kamar yadda duniya dama haka ta gada. Wata rana farin ciki, wata rana baƙin ciki. A yaren Indiyawa kam suka ce kavi kushi kavi gam. To fa na jawo wa kaina, kada ku ce ina jin Indiyanci. A'a nahi. Abba Effects baya jin Indiyanci. Wani fim ne na kalla ni ma na ce to bari na zo na faɗa muku. Da na je na samu ɗan uwa Maiga Effects ya ce min da ke ba Indiya ne shi sosai. Ya ce ai kavi kushi kavi gam yana nufin wata rana farin ciki, wata rana kuma baƙin ciki. To masha Allah Indiyana Maiga Effects. Ilimin da ka daɗa min akan Indiyanci ni ma gashi na daɗawa masu sauraron. Ina kai ku dai shi dai Baidu haka ya tashi ranar. Ya yi buga-bugan, ya yi buga-bugan, ya shiga dajin, ya sha wahala amma babu abin da ya samu wanda zai kai bakin salati. In taƙaice muku zance dai tun rana ya shiga da madubinsa. Dama yawanci masu kamun gafiya da rana suka fi da kuma madubi suke zuwa domin su haske mata ido su kama ta. To haka dai Baidu tun azahar ya shiga dajin nan amma ina ba sa'a. Ya gaji dai har ya sare, sai can wajen la'asar ne ya samu da ƙyar da jiɓin goshi ya kama gafiya guda ɗaya. Ya yi hamdala yana ta gode wa Allah domin da bai kama gafiyan nan ba bai san yadda za ta kaya da shi ba. Me zai faru? Lokacin da ya niƙo gari zai fito daga cikin wannan daji, yana tafiya ya kusa fita daga dajin kenan, sai ya ga giftawar wata ƙatuwar gafiya wadda ta kasance ta fi ta hannunsa girma.
Kuma sai ya yi tunani muddin fa ya kama wannan gafiya, to shi fa ya huta. Domin kuwa ko gobe ba zai fita farauta ba saboda naman nan zai ishe shi ya ci ya ajiye. To cikin wauta da rashin dabara da rashin azanci, Ɓaidu kawai yana ɗaga hannun da ya kama waccan gafiyar. Sai ya saita wacce ya gani za ta wuce, ya jefe ta da ɗaya gafiyar da ya kama. Me zai faru? Lokacin da ya jefi gafiya da waccan gafiyar da ya gani, sai ya kasance gaba ɗaya sun haɗu sun gudu. Bai kama wacce ya gani za ta wuce ba, sannan kuma ya jefe ta da wacce ya kama. Sai ya kasance dukansu suka gudu suka bar shi a nan yana cizon yatsa. Ya yi biyu babu kenan, uku ba ko ɗaya. To al'amarin yadda ya kasance, dama Malam Bahaushe duka motsin da Ɓaidu yake yi yana ganinsa, sai ya ga ya yi wannan wauta. Tun daga nan Malam Bahaushe da ya ga mutum ya yi wata wauta, wata ta ja shi zuwa ga wata asara, ya yi biyu babu, shi kenan sai Malam Bahaushe ya ce ai wane ya yi jifan gafiyar Ɓaidu. ‘Yan uwana waɗanda suka kasance sun san wannan kalma ba su san tarihinta ba, ga shi nan na ba ku tarihin jifan gafiyar Ɓaidu. Kuma yanzu yanzun nan insha Allah zan ba ku misali, cikakken misali akan wanda ya yi jifan gafiyar Ɓaidu. Ko kun san waye? To ɗan uwa Maiga Effects dai shi ne ya yi jifan gafiyar Ɓaidu domin labarin ya faru a kansa. Yanzu yanzu kuma zan ba ku tarihin da ya yi jifan gafiyar Ɓaidu. To shi kenan, babu matsala. Ɗan uwa Abdulmalik dai ya ɗaga min hannu ya bani haƙuri. Ya ce kada na ba ku labarin jifan gafiyar Ɓaidu da ya yi. To shi kenan, ni ma na haƙura. Dan na ga barazana yake nema ya yi min. To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Kunne Ya Girmi Kaka. Sannan kuma ina sanar muku da cewa insha Allah a shirinmu na gaba za mu kawo muku asalin wannan magana da Hausawa suke cewa kwan gaba kwan baya tsallen baɗaki. To amma kuma a yunƙurin da muke yi na koda yaushe, muga 'yan uwa masu sauraro sun shigo cikin shirye-shiryen namu. Kafin shirinmu na gaba, Kunne Ya Girmi Kaka kashi na uku. Zan so na fara jefa muku wannan karin magana domin na ga yadda za a fafata a kanta. Don haka masu kakanni sai ku je ku tashe su daga bacci da ma iyaye da waɗanda kuma ya kasance sun fi mu shekaru. Ku je su gaya muku me ake nufi da kwan gaba kwan baya tsallen baɗaki. Ko kuma a ce mutum ya yi kwan gaba kwan baya tsallen baɗaki kenan. Mene ne ma'anar wannan magana? Sannan kuma mene ne labarinta? Yaushe aka fara yin ta? Kamar yadda na kawo muku karin magana, zan kawo muku tarihinta. To shi ma kwan gaba kwan baya a ina ake amfani da shi? Sannan kuma mene ne tarihinsa? Kuma duk wanda ya kasance ya ci wannan gasa Insha Allahu zai kasance babban baƙo a cikin wannan shiri da muke yi na Kunne Ya Girmi Kaka. To ni dai sai dai na ce Allah ya bawa mai rabo sa'a. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da fatan za ku aika wa 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su ji kuma su ƙaru da ɗan abin da muka faɗa. Abin da ya kasance mun faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da ya kasance kuma na kuskure Allah ya yafe mana. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake ce muku bisalam, sai mun haɗu a shiri na gaba don jin yadda za ku fafata a kan wannan ƙaramar gasa da na sa. Na san insha Allah kafin ma shirin ya minti ɗaya za a samu zaƙaƙurai su doke wannan tambaya. Duk wanda ya kasance dai ya yi nasara zan gayyace shi cikin wannan shiri da izinin Allah. Mun gode.